الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 27 ga Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 22 ga watan goma shekara ta 2022. Wannan kuma in Allah da shi ne ƙasar ɗinmu na 824 daidai cikin jerin karatuka da muke gabatarwa na Sahih Bukhari a wannan makaranta ta mai albarka ta Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da ƙiyama. A kafin fara karatu ga tambaya kama haka, wani ya ce menene hukuncin katun da waƙar 'yan masoniya a bayan bidiyo na malamai? To wannan tambayar ne bata fito fili a gare ni ba gaskiya, ina buƙatar neman ƙarin bayani. To tambaya ta menene hukuncin saka ma gemu lalle? Ya halasta idan gemu furfura ta fito da yawa haka, ya halasta a sa lalle a tura shi haka ɗin da lalle, amma ba hukunci ɗaya ba da hukuncin sa dain gemu zama baki, wannan kam annabi ya hana. Ku duba Tamamul Minna fi ta'liqi ala fiqi sunna, Malam Nasiruddin Albani ya tattauna matsalar insha Allah ta'ala cewa a iya sa lalle amma ba za a sa mene ba, ba za a sa baki ba. To ba manta ba muna kitabu babu sifati iblisa wa junudihi, babun da ke bayanin siffa ta iblis da kuma rundunoninsa. Mun gama karanta wato wasu kalmomi da malai tsinto daga cikin Qur'ani wanda suna bayani ga irin wato waye iblis. Mun kan hadisi na farko, lokaci ya ƙure mana, wanda kan shi dai za mu tashi yau insha Allah ta'ala. Imam Bukhari ce qala haddathana Isma'il ibn Musa qala akhbarana Isa an Hisham an abihi an Aisha radhiyallahu anha qalat سحر النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وقال الليث كتب إلي هشام أنه سمعه ووعاه عن عائشة قالت سحر النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم حتى كان يخيل إليه أنه يفعل الشيء وما يفعله، حتى كان ذات يوم دعا ودعا ثم قال أشعرت أن الله أفتاني فيما فيه شفائي. أتاني رجلان فقعد أحدهما عند رأسي والآخر عند رجلي، فقال أحدهما للآخر ما وجع الرجل؟ قال مطبوب. قال ومن طبه؟ قال لبيد بن عاصم. قال في ماذا؟ قال في مشط ومشاقة وجف طلعة ذكر. قال فأين هو؟ قال في بئر ذروان. فخرج إليها النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ثم رجع، فقال لعائشة رضي الله عنها حين رجع نخلها كأنه رؤوس الشياطين. فقلت استخرجته؟ فقال لا، أما أنا فقد شفاني الله.
وخشيت أن يثير ذلك على الناس شرا ثم دفنت. Wannan hadisi ma ya ce haddathana Ibrahim bin Musa, Ibrahim ibn Musa ba mu hadisi, qala akhbarana Isa, ce Isa ba mu hadisi, an Hisham, daga Hisham, an abi, daga babansa, an Aisha radiyallahu anha, daga shi Allah kara mata da qala tace suhiran nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, aw manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata a gare shi sihiri. Wa qala al-Layth, Layth ibn Sa'd al-Misri da yake shi kuma kataba ilayya Hisham, Hisham ya rubuto zuwa gare ni, annahu sami'ahu wa wa'ahu, ya ji wannan hadisi ya kiyaye shi, an Aisha ta daga Aisha. Sai ya zama Hisham yana rubutuwa da wasiɗa kuma da bila wasiɗa, ya karoto daga kataba ilayya Hisham annahu sami'ahu wa wa'ahu an Aishata, kuna ku an abihi. To matanin da ya kawo a can sama daga wa kenan? Ya zo lafazin an abihi din isnadin, ko ba haka ba? Nan kuma yake rubuta cewa an samu mene ake cewa da kishi bambanci wajen nuska kenan. Ina fatan fahimta. Alhafiz Ibn Hajar bai wayi wannan matsala a cikin wannan wajen ba, amma zahirin abin in ya zama wancan ne an maimaita shi ne kawai, sai zama Imam Bukhari ya samo hadisin daga Ibrahim ibn Musa daga Isa, ina fatan fahimta. Yauwa, sai zama kuma ya samo shi daga Ibrahim ibn Musa daga wa Laithu ibn Sa'ad zuwa wancan kenan. Ina fatan fahimta. Ta yi kuma ƙarin da yake nufi ɗin wannan ɗin nuskar ta zama ita ce daidai ɗin, ya zama fa'ida shi ne Hisham ya samu hadisin kai tsaye daga Nana Aisha kuma ya samu daga mahaifinsa ɗin. Sai dai wannan tantance wannan matsala sai daga ba insha Allah ba manta ba, watan sai a bi nuskokin gaba ɗaya a gani insha Allah ta'ala, musamman Hadyus Sari da abin da muke da suna Irshadus Sari. In wani zai bincika mana ya fi mai da hankali kan irin wannan matsalolin. Irshadus Sari wake da shi a cikin ku? Sharhin Bukhari abin nan, sharhin wannan Qastalani. To mu je gaba. Malaci ana Aisha daga Aisha radiyallahu anha, Allah ƙara mata ƙala ta ce suhiran nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, an yi manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata a gare shi sihiri, hatta kana yukhayyalu ilaihi annahu yaf'alu shay'a wa ma yaf'alu, har aka ringa suranta masa kamar yana aikata abu amma kuma baya aikata shi din. Kun fahimta ko? Sai ga kamar yayi abu amma bai yi wannan abun ba. An fahimci wannan abun yadda ya zo a cikin can ruwaya cikin kitabun nikahi, kun fahimci, ko kuma kitabun tubbi. Imam Bukhari ya kawo hadisin da dukkan ruwayoyin shi guda gutsun sa aka cewa sai aka ringa so kamar ya kusanci iyalinsa alhalin bai kusance su ba. Ina fatan fahimta. Imagination a ƙwaƙwalwa yake ganin haka, ba wa hakikatan abun yake ba, ma'ana takhayyul aka ringa masa a cikin lamari din. Kun fahimci wannan abun ko? Sai yake cewa hatta kana za ta yaumin, har sai da wata rana ta zo, da'a wa da'a, annabi ya addu'a, ya ƙara addu'a, ya ƙara addu'a. Summa ƙala, sannan sai ya ce ash'arti anna Allah aftani fi ma fihi shifa'i. Shin Aisha kin san cewa ash'arti ai a alimti, kin san cewa Allah ya bani fatawa cikin abin da yake akwai warakata? Ma'ana alfatawa, ma'ana Allah ya bani abin da na roƙe shi. Ina fatan fahimta. Atani rajulani, mutum biyu ne suka zo mu, aka ce malaka Mika'il da Jibrila ne. Faqa'ada ahaduhuma inda ra'asi wal akhar inda rijlayya. Ɗaya sai zauna daidai wajen kaina, ɗayan kuma daidai wajen ƙafafuwana. Faqala ahaduhuma lil akhar, ɗayan sai ya ce wa ɗayan, shine malaka Jibril ke cewa Mika'il ke tambayar Jibrilu, ma waja'ur rajul, me ciwon mutumin nan? Qala sai ce matsabubun, ai an masa sihiri ne. An fahimci wani abun ko? Qala sai ce wa man tabbahu, waye masa wannan sihirin? Qala sai ce Labidu bin A'sam, Labid dan A'sam ne. Kun fahimta? Annan ba an faɗa ba, amma sun suka ce al-yahudi. Kun fahimta? A wata kuma suka ce wa kana munafiqan, Ya kasance munafiki. Dan haka ya hada sura guda biyu, ga sura ta Yahudanci, ga sura ta mene? Munafunci. Zahiri kenan ba Yahude ne sai ya bayanar da musulunci. Ina fata an fahimci wannan abun. Daga nan aka zo aka same shi, Yahuda ne suka yi mitin cewa sun yi nasu irin sihirin, ba su iya komai da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma yafi kowa sihiri, ya taimaka su biya shi kuɗi wa manzan Allah sihiri. Aka yi tsada, aka yi jinga, ya zauna ya tukur ake tukur wajen ga ya wannan sihiri da zai cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Jama'an fahimci wannan abun ko? Wannan kaga yana karantar da mu me yake ne. Ɗaya daga cikin siffofin Yahuda shine akwai sihiri. Ba wai na zamanin manzan Allah ba, har yanzu suna nan suna yin wannan abun. Ƙwararru ne ƙwarai da gaske akan babi na tsafi. Da haka su a wajensu ana yin digiri na tsafi ma, ana masters na tsafi, ana PhD akan tsafi. Ko kun san da haka? Kamun zuguma na kai lissafi kawai ka iya ne? To, hawa to ai shine yake haka ne ko doctor?
Malam, haka ne ma. A fina-finan su ma ba haka ne.
Aje fina-finai, wannan in reality ai fim ƙarya ce kawai, wani abu ne kawai zai tsara abu shikenan. Yes, na sa akwai gaskiya a cikin abin da tallan ta hanyar fim ba, na san da haka da. To amma wannan a faculty da department suna nan a ƙasashen America da suna karantar da tsafi. Da haka su tsafi ba laifi ba ne a can wajen. Kun fahimta? Da haka ba yadda ba sa yi wajen tsaface-tsaface da abubuwa. Don haka ba maki in ka wasu suna wani abu ma ka mamaki, saboda sun me sun tsaface su ne kawai. Allah shi kiyaye. To sai yake cewa a qala fi ma za, sai ɗan ya tambayi ɗayan mala'ikan cewa me aka yi tsafin? Qala ce fi mushidin wa mushaqatin. A wata rawa can cikin kitabu ɗibe ce fi mushidin wa mushaqatin. Ina ji na ban mu ce ku fasara a ranar da gabata ko? Mushidin shine mene? Kum, abin taji. Mushaqatin fa zare da ke zarewa daga cikin kittani haka. An fahimta in ana saƙa wanda ke fita ɗin nan shine mushaƙa. In an ce mushaƙa kuma shine gashi da ke fita lokacin kum ɗinka. Shi ake ce mushaƙa. Fi juffi ɗal'atin zakarin, a cikin wani huda na namijin dabino. Juf, ina fatan da fata da ke ciki. Ɗal'atin shine huda na dabino namiji. Shi aka haɗa aka ƙulle-ƙullen ƙulabutun da aka yi a cikin wannan tsafi ɗin. Kun mun ci abin ko? Kaga wanda ya maka tsafi kala biyu ne kenan. Akwai wanda ake neman taimako da rauhanai da aljanu kenan. Akwai wanda kuma wani ƙulumbotai ne za a yi. A yi ƙulumbotai ƙulumbotai shi kenan sai a jefa mutum da shi. Kamar wannan za mu zo mu ji a can ƙarshe da annabi ya je aka haƙa, aka je aka ɗauko sihirin can ƙarƙashin ita rijiyar, aka ce rijiyar saboda bala'in sihirin ma ta zama kamar ruwan lalle. Kun fahimta? Ana ɗaukowa har da mutum mutumin manzon Allah suka yi. An sassoka allurai, an ƙulle-ƙulle guda 11, an sassoka allurai. Nan da nan kuma sai ga mala'ika sako da falaki da nasi, maganin 'yan tsurku kenan malam. Allah kuwa. Duk wani ɗan tsurku falaki nasa maganin shi. Kun fahimci wani abun ko? Tana zuwa shi kenan duk sanda aka karanta aya sai ɗaya ya kwance haka, Allah aka warware abin na wannan tsafin da aka yi masa ɗin. Allah shi kiyaye. Ƙala sai ce fa aina huwa, ina aka sa tsafin? Ƙala sai ce fi bi'ir Zarwan, a rijiyar Zarwan. Fa kharaja ilaiha annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa ga rijiyar, thumma raja, sannan ya dawo. Fa qala sai ce, fa qala li Aisha ta hina raja, sai ce Aisha lokacin da ya dawo, nakhluha ka annahu ru'usu shayadin. In kika ga ƴaƴan wato bishiyoyin ita wannan gona din, kun fahimta ko? Kamar kawunan shedan ne. Nace malamai sun fasa wajen gida biyu. Kaman kawunan shedan fi maza, fi basha'atiha wa qubuhiha, wajen munin yadda bishiyoyin suke ba su da kyan gani ba. Wani lokacin muni na zahiri yana nuni muni na baɗini. Ina fata an fahimta. Munin zahiri ka nuni ne muni na baɗini. Da yawa za ga wasu fitsararru da gan kalle ga suna da wani muni na zahiri ke nuna su da tun farko. Allah shi kiyaye. Haka bishiyoyin suke wannan mummunan, can suka ji suka jefa. Dama suna neman irin waɗannan wuraren sun ga tsafi a cikinsu. Allah shi kyauta.
Wasu ce kuma a'a, 'ya'yan itatuwa ne suna da ƙana, don akan ce da macizi kaman kan macizi, ana ce da shi macizi a shaitan. To amma zahiri dai ba sha'a annabi ke so nuna na munin bishiyoyi din, ma'ana munin su. Fa qult, ne ce istakhrajtahu, arwa ta ce a can ta ce hal istakhrajtahu, me yasa baka fito da shi ba? Kun fahimta? To malamai suka faza abin da ne ma me yasa ba za ka yi annushra ba, ka warware tsafin da aka yi da nushra. In an ce nushra nau'i ne na warware tsafi. Zaka Ibn Qayyim ko ke tabbatar ko duba alƙalofin na malam abin nan Uthaymin ya bambance akwai nushra wanda shari'a ta yadda a yi. Me nushra? Shine warware tsafi ta hanyar da shari'a ta yadda, ta hanyar ƙula'uzai da falaki nasu da addu'o'i da azkar da abubuwan da suka halasta. Akwai nushra kuma warware tsafi ta hanyar tsafi ɗan uwansa. Kun fahimci abin ko? Warware tsafi ta hanyar tsafi ɗan uwansa, wanda da yawa mutane wasu wannan suka sani kenan. To sai ta nemi manzon Allah ya nushira, shine ma'ana Allah sakhrajta, me yasa baka fito da shi ba ka warware abin ta haka? Sai ce fa qala, sai ce ba haka ba, tunda ya gabata na ga muku cewa an je an shiga an fito da mene wannan tsafin an warware shi. Yawa qala la, amma ana faqad shafani la, ni kam Allah ya warkar da ni. Wa khashitu an yuthira dhalika ala an-nasi sharran, na tsoron kuma kada hakan ya tada wani sharri a cikin mutane, saboda shi ba an sare ne. Idan aka yi wannan abubuwan ya zama publicly aka wasu abubuwa, zai haifar da wasu je su kai attack gare shi da wasu abubuwa, su ba su za su rama. To annabi sai kau da kai akan wani abin tunda Allah ba shi labari ya ba shi waraka. Summa dufinal bi'ru, daga nan kuma sai annabi ya sa aka rufe wannan rijiyar gaba ɗayanta. Jama'a fahimci wannan abin ko? To Allah samu dace. Wannan hadisi gaba ɗaya Imam Bukhari kawo shi dan nuna mana mene? Babu sifata iblisa. Na ne za mu kawo, ina ne mahallin shahid? Yawwa, barakallahu. Ru'us ka an, wato munin shi kamar, wato akan bayyana a ce ru'usu shaɗin ko ana so a muzanta abu, kamar da Allah ke faɗa cikin suratul safati ko qal'uha ka annahu ru'usu shaɗin la shajan takhruju fi asil jahim, qal'uha ka annahu ru'usu shayaɗin, saboda munin su. Allah shi kiyaye. Wannan hadisi kamar da ji yana tabbatar da abubuwa kuma akwai ƙalubale a cikin su. Na farko yana tabbatar da akwai sihiri, ina fatan fahimta, akwai shi haƙiƙatan yana iya faruwa. Ɗayan biyu da muka faɗa ko sama da haka, ko dai ya zama a haɗa da shaiɗanu aljanu, a naɗa su akan je su zartar da wani abubuwa, su je su sa abu a cikin cikin mutum ko su ga wasu abubuwa ko ta waje ko ta ciki, wannan suna iya wannan abun. Sannan akan yi kuma ta hanyar neman taimako da tafiyar taurari da falak da sauransu a caccakura a yi. Akan yi kuma ta hanyar wasu ƙulumbutai da wasu tofe-tofe a ƙulla, dukkansu shari'a ba ta da wani abubuwa ɗin ba. In Allah ya ƙaddara akan iya yi ya cutar da mutum, ina fatan fahimta, a cikin sihiri ma akwai wanda ke iya kashe mutum. In an yi ya kashe mutum gaba ɗaya ba shi da duniya, wannan duk in Allah ga dama ne. Jawo kun fahimci wani abun ko? To aqidar mu ta Ahlus sunna jama'a akwai sihiri an yarda da shi, ba wai an yarda ayi ba fa, cewa akwai shi kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul baqara, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki sulaimana wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna nasa madha as-sihra. Kuma zamanin Annabi Musa sun yi sihiri na kulumboto din, kamar me nake ce inda Allah ce wa ja'u bi sihirin azimin, da aka zo muƙabala da Musa sun zo sun yi sihiri, amma sihiri irin wanne na wanda ake da sinadarai. Kun fahimta, bi igiya ce kawai suka yi mene, aka sa mata zaiba, aka yi mata kulumboto da suka watsa sai ga suna tafiya kaman a idan ka suna tafiya, amma hakikatan ba tafiya suke ba. Wannan nau'i ne shi ma annabi ya Allah ya kira shi da suna sihiri. Kun fahimci abin ko? To dukkan su dai shari'a ba ta yadda ba, amma aqidar mutane sunna akwai su, amma mai hukuncin sa haramun ne, yana kai ga mutum kafirci ma. An fahimci, musamman wanda aka kama da mene, hada da neman ajali tallafi da shedanu. Amma akwai aƙidojin da suke su kuma ba su da akwai sihiri ba gaba ɗaya.
Kamar Mu'tazila suna inkarin sihiri ma ba shi, ƙarya ne kwata-kwata, ba wani abu da ke suna sihiri. Ko mun ci abun ko? Da wasu irin dangin wa'annan ɗin cewa babu wani sihiri. Kuma na sha ga muku dalilin su na inkarin sihiri dalili ne ba naƙali ba, aƙali ne. Aƙalin kuma ma majnunul aƙali. Kun fahimci abin ko? Yawa, me dalilin su wai yanzu? Saboda wata ƙa'ida ce suka faɗa a kanta, na taɓa gaya muku. Da yaya ake gane wani annabi ne? Yanzu Annabi Musa ya ce annabi, ta yaya za mu gane annabi ne? Yanzu muna nan wani zo ce shi ma annabi ne, ya za mu gane annabi ne ko ba annabi ba? Kun fahimta? Wasu suka ce ana iya gane annabi ne ta hanyar karamat da mu'ujizat. Karamat da mu'ujizat kuma shine abin da yake mene ya saba wa hankali. Kamar Annabi Musa, daga cikin mu'jizarsa wannan sanda ɗin da hannunsa, kamar da Allah ce a ayatin, in ya sa hannu ya fito da shi sai ga yana walƙiya kamar rana. Muna fatan fahimta. Sandarsa ta cinye wa'annan abubuwa, ta haɗiye, ta miƙe, kuma ta zama macijiya, ta miƙe, ya kama ta miƙe. Wannan mene ya saba wa ɗabi'a, dan ba a san sanda tana zama macijiya ba, ba a san hannun mutum. To wasu suka ce wannan shine hanyar da ake gano wane annabi ne. Kamar karama, mu'jiza ta manzon Allah, wanda in yi haka da hannunsa sai zama mene? Sai ya zama ruwan famfo yana ta zuba. Ina fatan fahimci wannan abun. So ka ce to wannan hanya ake ganewa ne annabi ta hanyar mu'jiza. To yanzu idan aka ce kuma sahir, boka zai iya sihiri ya zo da wasu abubuwa da su ma suna shigen irin wannan na annaba, to kaga ba za a bambance annabi da boka ba kenan. Allah sa kun gane abin suke nufi. Mun ce yanzu boka zai iya kulumboto, kun bambance wani abun ko? Ya juya wasu abubuwa suna tafiya ba normal ba, ko gan shi yana tafiya mene akan iska, ko gan shi yana tafiya akan ruwa, ko kuma ka gan shi ya shige duburar saniya ya bullo ta bakinta, ko ta bakinta ya bullo ta duburarta. Suka ce tun aka yi haka yanzu wannan kaga ai zai sa a samu confusion game da annabi da wanda ba annabi ba. Wannan su ne asalin mene dalilin su na inkarin sihiri, ba sai da shi ba. Amma wannan ba dalili ba ne, saboda ya za su yi da wannan ayoyi da suka zo a Ƙur'ani da wannan hadisi da ke ciki? To duk wani hadisi na aya da ya tabbatar da akwai sihiri ko kuma an yi shi ko ya yake, to sai sun bi sun tawilinsa. Bayan malaman musulunci ba saba inkari ba kamar ke ji, sai kun je ku ɗauki kitabun ɗibi na wannan littafi Bukhari, za ku karanta ku bayanai sosai da sharhinsa na Fathul Bari. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Amma a wajen malamai Ahlus sunna wal jama'a, yaya ake a gane annabi? Shin ta hanyar mu'ujiza ne ake gane annabta annabi ko akwai wasu hanyoyi? Wa zai tuna abin da muka ce game da haka? Na'am? Yawwa, ad-dala'il, al-hujaj wal barahin wad dala'il. Shi sa malamai magabata in za su rubutu ba su karbuta cewa mu'ujizatir rasul ba, sai dai sai mene? Dalailun nubuwa. Imam Baqir ta mene? Dalailu annubuwa, dalilan annabta. To su kuma dalilan da ke sa mutum ya zama annabi wasu hujjoji ne da dalilai masu ƙarfi da ba su tunkuɗuwa. Shi sa mafi wanda suka musulunta a Maka, wace mu'jiza aka nuna masu suka musulunta? Kamar Abubakar Siddiq, ya aka yi gane annabi Muhammad annabi ne? Mu'jiza da dala'il. Bai taɓa yin ƙarya ba. Ina fata an fahimci wannan abin. Eh, yana ɗabi'u na gari, yana da kaza, yana da kaza. Abin da ya gamsar da shi ya gazgata annabi kenan. Haka sauran da suka musunta hannun Abubakar, abin da ya musuntar da su kenan. Kuna fahimta tare da ni? Dole suka musunta Umar ma mai musuntar da shi? Wata hujja aka nuna mai, wata mu'jiza aka nuna mai, aka nuna mai annabi ya tashi sama yana kallon shi na filfilu. Kafirai ne suka nema haka, Allah na masa qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Su ne suka nemi sai an yi haka, autar kafin sama'i. Abinda muke so ba za mu lan nu'mina ka ta tufajjira lana min al-ardi yambu an suka ce ba za su imani da manzon Allah ba sai ya kawo mu'jiza. Domin su alamul madi kawai suka sani. Sai an buɗe masu garinsu, duwatsu ne a garuwa na ɓulwa ko ina kawai. Hatta tufajjira lana min al-ardi Yambuwa. Suka ce mene? Aw ya kula ka baitun min zukhrufin, ko zama a maganka an sako maka da gida na zinare gaba ɗayan shi, kawai gidanka na zinare ne. Kaga mayin duniya kenan malam, ko ba haka ba? Eh, mayin kuɗi a gidan zinare wa ko mene? Eh, aw tarqa fi sama, ko kuma ga ka kama ka kana hawa a idan mu fa, ba ka ba mu labari ba, a tare muka kana ta hawa sama, kana ta hawa sama. In kawo can sama din, suka ce wannan ma fa bai isa ba. Lan nu'mina liruqiyyaka, ba za mu imani da hawa taka ba hatta tunzila alaina kitaban naqra'u, sai ka sako mana da littafi mu ga an miƙo maka ka an so, kana dawowa da baya da baya ka zo ka ce gashi. Ina fatan fahimta. Me Allah ce da shi? Qul subhan rabbi hal kuntu illa basharar rasula, banda ikon wani abun, ni dan aike ne kawai. Hirakala da ya gazgata manzan Allah ya tambayi mu'jiza, wasu dalilai tambaya, hal kana min aba'ihi min malik, a iyayen shi akwai wani sarki? Aka ce Allahumma la, dan talakawa ne. A to shi Abu Sufyan yana ganin ya gama da shi kawai da haka dai ba irin ku ne alhazai ba. Ina fatan fahimta. Yace baban shi ba wani sarki a ciki. Sai ce mene? Hal qala hadha alqawlu qattu qabla an yaqula ma qal, kafin shi ya faɗi wannan magana a cikin ku akwai wanda ya taɓa yi ya ci nasara ne shi ma? Yace a ba wanda taɓa wannan magana, shi ya kawo, yana so raba kan mutane kenan, ko ba haka ba? Yawa. To sai ya tambaye shi mene kuma? Eh, ban ji ba. Shine cewa shin suwa suke bin shi, manyan mutane ne ko talakawa? Yace bal atba fuqara, talakawa ne duk mabiya irin su Bilal da su Suhaiba ne. Ina fatan fahimta. To suka ce hal qataltumuhu, ya ce hal ya gaduru, suka ce yana, suka ce hal qataltumuhu, kun yaki da shi? Na'am, eh. Yace ya yaki? Ce sijalu, wata mu ci nasara, ce ci nasara. To yana yaudara ba yaudara? In an shiga addinin shi ana fita, wata ne ba mutum haushi, mutum ya fushi? Yace a'a, ba sa fita, yanda ka san abin nan. Ina fatan fahimta. Duk wanda shiga yanda ka san an tsaface shi kenan, ba zai fita ba. Kun fahimta? Kun ga dole tambayan bai tambaye ko so ɗaya bai tambaye mu'jiza ba. To da ya tara wannan information ɗin sai ya ce mene? Na tambaye ka kaza ka ce kaza, na tambaye ka ka ce, to in dai waɗannan information da na tara haka suke, to babu shakka wannan mutumi annabi ne, kuma sai ya mallaki har inda nake ɗin nan. Ina fata kun fahimci wannan abu. So da wannan ake gane annabi, da dalilai da hujjoji na gaskiya, sannan kuma da abin da Allah ke masa na bashi nasara. Mutum ne ya fara shi kaɗai, kuka haɗu kuka yi tsafi, kuka shirya kashe shi, kuka surkura, amma yau gashi ya mallake ƙasa gaba ɗaya. Mu yanzu ya cewa to abin ya mafi ƙara haka, don su a zamanin suna rane yau shekara 1444 daga hijira ma fa kenan, ba daga aiko shi ba. In an tsara da aiko shi zai zama 1477. A yanzu haka annabi kullum nasara ke ƙara samu a cikin rayuwarsa, duk da masu zagi da kushe da hasada, kullum nasara ke ci, kuma addininsa nasara ke ƙara yi. Kun mun wani abun ko? To in kun kalli waɗannan abubuwa da kuma littafin da ya zo da shi, sai da Allah bai wulaƙanta, tun da Allah ai ba zai da ame ƙarya ƙyale mutum ba. Waɗanda suke wa Allah ƙarya, Allah na ƙyale su ne? Musailamatul Kazzab da Allah ƙarya, Allah ya ƙyale shi? Su Saja, su Talaiha, su wannan na kwana-kwanan nan Mirza Ghulam, Allah ya ƙyale su? Allah bai ƙyale su ba. To amma shi shekara 1400 har yanzu kuma yana nan intact, ba wata matsala. Ina fata kun fahimta. So wannan su ake gane annabta da shi, ba da mene ba, ba da mu'jiza ba. To kaga matsalar gabatar da hankali akan shari'a kenan, akan naƙali. Kaga su suka gabatar da hankulansu, sai hankulan suka gaza idrakin wannan matsala ɗin. Ina fatan fahimta. Suka kasa ganowa cewa akwai abu da ake gano annabta da shi, ba wannan hanya ta muzabalantana su ce babu sihiri. Kuma babu sihiri ƙaryata abin da shari'a ta tabbatar da ganin suratul Baqara: wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. To sai bayani wai sihir. Da an ce sihiri ba wanda bai sani ba, duk al'umma da ka sani, sai dai iyaka tura su ce mene suke ce magic, ko ba haka ba?
Bahaushe ce da shi mene? Tsafi. Da Larabci sihiri. Ina ba Fulatani ake cewa Fulatani, Yarbawa suke cewa, Inyamurai suke, kowa da inda ke faɗan nashi, amma shi ɗin ne dai wannan abun. To yu'allimuna nasa maza as-sihira. Har inda Allah cewa ma hum badarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Kaga yana cutarwa kenan, amma da izin Allah madaukakin sarki. So da haka a shari'a in ka ji mutum a kalmance yana ƙaryata sihiri, ka ɗauka ba mu'tazile ne. Shi yasa ko shakka ba ma a cewa wannan Dr. Ahmad Gumi ɗan gida Abubakar wannan ba mu'tazilan mutum ne. Dan ƙarar na je yana inkarin wannan matsala cewa babu sihiri. Yana inkarin wannan hadisi, matsala za mu tattauna gaba, wai saboda an yi manzon Allah sihiri. Ai ba wani abu ne ya canza ba. Yana inkarin wannan matsala. Ko mun ci abu? Irin wayannan mutanen fasa da kuma fa billahi lazi an go ana tona masa asiri. Mabannata ne da riga Ahlus sunna. Sai an tona masa asiri, kuma sun zo sun baba kyauta kujera wadda ita kujera ba ta yi irin abin da suka yi ba. Ita kujerar ta Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi da rahama, abin da ya karanta shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar Gumi ya kantar da Sahih Bukhari tun daga farko har ƙarshen sa, amma bai inkar wannan hadisin ba. Ya kanta tafsirin Qur'ani ya fi so biyar, amma bai inkarin sihiri ba. Shi wannan kuma ya zo ce wai da uban sheke in ban da ƙarya, ya zo yana rugurguza abin da uban yayi, kuma sai a ce wai ai shiru tun da ya ce wai shi Ahlus sunna ne. Ba mu'tazila ne wallahi. Ina jin shi na ba da kariya, wai dan me za a ce mu'tazila ba akan sunna suke ba, kaza da kaza kaza. Abinda aka yi ijma'in malamai mu'tazila tun daga zamanin tabi'ai ake fada ake fatattakan su. Suwa suka buga da Imam Ahmad ibn Hanbal? Ba mu'tazila ba ne? Suwa suka buga da su irin su abin nan Alkitani, ga sunan malamai magabatar ka fafata da su har yau ana akwai rubuce-rubuce akan mu'tazilawa ba Ahlus sunna ba ne. Sannan kuma ba wai ba Ahlus sunna ba ne, batattu ne, yan bid'a ne. Wurin kuma sai zo kujerar Ahlus sunna ya zauna, babbar kujerar Ahlus sunna kuma, saboda shine dan malam. Allah wadan, Allah wadan takalidanci da kabilanci ma wallahi tallahi. Dan me yana dan malam bai halin malam ba zai zo tafi can ya je inda abin shi ya je ka ba da shi. Kai in ban da wannan kujera ma zai san da shi in ban da wannan kujerar ya hau. Ina fata mun fahimci wannan abun. To suna nan ire-iren su da yawa. In ka je university suna kanta da ku, za su ga maka irin wannan wajen abin da ke tabbatar da annabta. Irin wannan shirman za su gaya muku, in ba feɗe maka ba ka lura ba. In kuna so ka tattace wannan malam, ku ɗauki littafin Sharhu Aqidat Tahawiyya Ibn Abil Izz Hanafi, ku karanta, ya tattake matsali akan wannan abin. In kana son abin ya fito maka fili kuma ko duk da bana ganin littafin a nan kasuwa, shine littafin Dr. Salih Ali Sheikh, Mufti Diyar Saudiya na yanzu, a ɗaya daga cikin jikokin Muhammad ibn Al-Wahhab, yana littafi Ittihaful Qari lima fi Ahawiya min al-Masail. Wa mene ƙarshen shi dai, Ittihaful Qari sunan littafin nasa, ana buga shi mujalladi guda biyu. Kun fahimta? Ka zo wajen zaka ji filla filla akan matsalas. An fahimci wani abun ko? Allah samu dace. To ba san shi duk wanda ya kareta sihiri Qur'ani ya karanta ba abin da ya karanta ba. Sannan magana an wa annabi sihiri, suna kawo shubha mu'tazilawa da mu'tazilawan da na zamani, mushrikan zamani da suke fada da sunnan manzon Allah, sai su makale cewa to an ce annabi sihiri, to yanzu kaga tunda an ce an sibi yana ganin kaman ya abu kaman bai, to yanzu shikenan kaga kenan za a haifar da shakka a cikin annabtar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Muka ce ƙarya kuke, ba wanda ke musulmi zai shakka kan wannan hadisin. Musulmi shekara 1,100 nawa suna kanta Bukhari, ba saba shakka kan annabtar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama ba. Ku ne dai kuke cikin shakka, dama komai ku shakka kuke ciki. Duk dan bida da ɗauki ilmul kalam da falsafa sai ka same cikin rudani wallahi a rayuwarsa. Allah ba ka same shi mustaqimi ba, murɗaɗɗe za ka same shi, ta'ihan muwaswisan ta'ihan, la mu'minan musaddiqan wala kafiran wala jahidan mukazziban. Haka za ka same su kamar da Dahawi ya faɗa cikin Dahawiya. Ina fata, amma mu ba mu da shakka akan wani abu. Nan duk musulmi ne kuma ba mu haukaci duk a zauna a wajen nan. Da din da ake kantar da Bukhari, wani majalis ma ana kantar da Bukhari, za ka samu mutum saboda 10,000, amma kuma duk masu hankali gano, amma ba wanda hankalin shi kasa ɗauka sai hankalin mu'tazilawa.
Da miyagun afrah, ƙyanƙyasar arna na duniya, su ne suke attack na wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya annabta tsawon shekara nawa? 23. Kwana nawa yana fama da wannan rashin lafiyar? Wata ruwa ta ce kwana 60, wata ce kwana 40. Aka haɗa kwana 40 daga lokacin da abin ya fara damu sosai kenan, amma daga lokacin da abin ya fara aiki a kansa shine kwana 60. Just kwana 60 sai destroy ɗin shekara 20 da uku ba kwana 60. Kai mahaukacin ina ne? Kuma inda haka ɗin ne, me yasa kafiran da ke zamanin suke burin Allah sa samu kafa, ina fata mai su faɗa da manzo Allah, me yasa ba su ɗauki wannan sun hujja da shi ba? Hatta kafiran ma sun fi su hankali kenan, ko ba haka ba? Tunda da wannan masoka ce da sai su ga yawwa ai gashi ya ce rashin lafiya, amma ba su yi ba a lokacin. Ba akwai wanda suka faɗi haka? Ina fata mun fahimci wannan abu. Sannan annabi yana faɗa, Allah ya faɗa a Qur'ani da yawa, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid innama ana bashar. Allah ce ka ga masu ni dan adam ne. Ina fatan fahimta. A wata aya ma suke cewa za'amal ladina kafaru allan yub'athu qul bala rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amaltum wa dhalika 'ala allahi yasir. Me Allah ke cewa? Anan ma sun kira shi bashar. Allah ya kira shi, sannan shi kanshi manzo Allah na faɗa qul inna ma ana bashar an sa kamatan sauna, ni dan adam ne, ina mantuwa kamar da kuke mantuwa, ina jinwa kamar da kuke jinwa, ina shan ruwa kamar da kuke shan ruwa. So abubuwa na dan adantaka suna iya faruwa da manzon Allah, matuƙar wani abubuwan ba za su cire masa adala tashi ba. Rashin lafiya yana mai da mutum zama ba adali ba, yana mai da mai gaskiya zama maƙaryaci. To dan me dan manzo Allah rashin lafiya sai ku ce shikenan wai za a cire adala ke tsakanin shi? Allah ta kun fanci abun. Yanzu kai idan kai ciwon rashin lafiya sai a ce a shikenan wannan hadisan shi sun lalace, duk karatun da yi ko duk hada da hada ce ta bace shikenan ta lalace saboda kai rashin lafiya wata ɗaya ko wata biyu. Manzo Allah rashin lafiya ce ko same shi, takhyil ne, ina fatan fahimta. Yana zaton yin abu kaza sai ya ce Aisha na ta ce ai ba kai kaza ai ba haka kai ba. Ina fatan fahimta, takhyil ne, amma bai tasiri ga mene ba tsarin na abnan tausa. Dan haka a cikin hadisin ba a roto cewa ya zo yin sallah bai daidai ba. Ina fatan kuma fahimta, bai taɓa zuwa ce Allahu akbar aje yana kanta wani abu daban ba. Qur'ani yake karantawa. Bai taɓa zuwa zai hukunci tsakanin mutane aje hukunci da wani abu dan ba. Ashe wannan wani abu ne fasilan na ganga jikin shi shafe shi kawai, amma ba aikin annabtarsa ba. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Allah samu dace. Don haka wallahi jama'a, Allah sai an tashi an karantar da mutane aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Fitintunu sun yawa a wannan zamanin, barayin imani sun ƙaru sun mamaye ko ina, ga sanan suna yawo, kuma har da sunan Ahlus sunna, wasu da jahilci, wasu kuma suna sani da kankan. Sai mu ce ɗauko abin da zai rusa sunna, ya rusa aƙida, kawo bid'a a cikin musulmi, kuma a cikin Ahlus sunna bai sani ba, wani ya sani kuma saboda abin da ya da shi kenan. Da haka malamai sun rubuce rubuce da yawa akan shi wannan hadisi da naƙadi sosai kan mene waɗanda suke fama da ƙoƙarin tunkuɗe wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ku duba littafin As-Sunna wa Makanatu fi Tashri' Islami na Dr. Mustapha As-Siba'i da irin su, ya tattauna kan mustashriquna da mu'tazila da jahamiyya da duk gayyan na ayyanan ya tattauna akan su. Allah tsare mana imanin mu. Jama'a kun fita hadisin? Akwai iskali a cikin wannan hadisi? Eh? Musulmi dama bai da iskali, Allah shi kiyaye. Sannan idan an sihiri ya kama mutum, in an yi din, na farko akwai matsaloli da malamai ke bugawa kafin mu wuce wajen nan. Ana protection, akan sa mutum yakan ka samu bulletproof na mene? Na maganin an tsafe kai same ka. Daga cikin abubuwan da mutum ke yi musulmi idan an tsafe kai same sa, na farko kula da da'a ga Allah, salloli da wajibai kula da su suna ga cikin mafiya muhimmanci. Kula da sallah a cikin jam'i, kula da sallah a cikin jam'i na ga cikin abin da ke hana in an yi mai same ka. Kun mun ci abin ko? Kula da tsare alwala, in Allah baka dama, in wannan ta kare ka dora wata, in wannan ta kare ka dora wata, yana hana in an yi abin ya same ka. Sannan kula da azkar sabah wal masa, Safiya da yamma azkar ɗin nan, musamman ayatul kursiyu, falaki da nasi, da hadisi na makaranta yau ko gobe na in ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wannan duk suna zama kariya dan an yi maka asiri ba zai kama ka ba, kambun baka ba zai kama ka, maita ba ta kama ka ba. Duk wasu shedan ciki suna abin nan. Wahid Abdulsalam Bali ya ba da labari a cikin littafinsa As-Sarimul Battar, inda yake cewa wani aljani da aka kama shi ana ruqiya yake cewa ku musulmi Allah ya ba ku abin da ku kare kanku daga gare mu, amma ba ku yi ne. Yace me ya ce? Azkar nan da annabi ya karantar da shi. Za mu karanta yau ma ko gobe wata kila. The same da abin da aljani ya ga Abu Huraira kenan, cewa an baka zikirin da aka yi Allah baka kariya, ya ce eh, ya ce ayatul kursi za ka karanta, Allah zai kawo maka kariya. Da annabi Abu Huraira ba abu annabi labari, ya ce yayi gaskiya, amma dai makarici ne, amma wannan maganar tana zama kariya, ayatul kursi tana kariya daga shedanu. Ina fata kun fahimta. Sannan ka samu wuridi, na ce wuri ba ina yan ɗariƙa ba. Yawwa, ba ka ɗauko wani ƙaton carbi ka ce to yau ma na ce ai wuridi. A'a. Me ake nufi? Portion da zaka sa kanka every day zaka karanta na Qur'ani. Izifi 1 ne, izifi 2 ne, izifi 3 ne, 5 ne, gwargwadon abin da aka yi dawo karatunmu na mako na ji kenan ko? Yawwa, gwargwadon abin na ji kenan, gwargwadon abin da aka yi ka sa kanka wannan abin. Kana da karatun Qur'ani da kake, to kana zaka abin nan. Sannan duk abin da zaka yi ka nemi tabarruki da bismillah. Zaka sa riga kai bismillah, zaka cire kai bismillah, wando ka sa kai bismillah, ƙofar gida ka buɗe kai bismillah. Ina kura abin da kai ka sa sunan Allah madaukakin sarki. Jama'a kun fahimci wannan abun? Shi ma na zama kariya daga tsaface-tsaface kafin su halarci su attacking ɗinka. Sau da yawa mutum na kula da wani abubuwa ɗin ko za ga in an jefe shi ma sai a samu asarul akasiya. Wanda ya jifan sai ta koma mashi, shi ne ke ce da shi al'asarul akasiya. Don aka mutum wani tsafi a jefe shi ya wulwula, ka san ka samu ƙwallo ka buga a bango. Ko ba haka ba? In gidan gizo-gizo ta samu ya za ta yi? Sai ta haɗa shi ta wuce, ko ba haka ba? Amma a bango ne fa sai tambon su da dawo, in baka sa ba kai da ka buga ta bap ta buge ka, ko ba haka ba? To ana sa maka mutum ya tsafi ta juye sai a ce kaikai kuma kan mashekiya. Ina fata fahimta. So mu ƙoƙari mu kare kanmu da irin wannan abubuwa din, kula da zikirori da abin nan, sanan da addu'a bacci, domin matsafa sun fi da daddare. Kun fahimta? In gari ya zo za ka kwanta, ka yi alwala, ka karanta ayatul kursiyu, ka karanta amana rasulu, qul ya ayyuhal kafiruna, qul huwallahu ahad, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, kafa 99 zuwa kafa 100 ɗin nan, ko ba haka ba? Ka karanta, sannan falaki nasu ka shafe jikinka, duk dan tsirku sai da ya gama. Ya buga, ya buga, ya ga ƙasa duk ba za ta yi mashi ba, ya jefa, ce ai wajen nan ba mashiga wallahi. Ina fata mun fahimci wannan abun. So wannan abun ku saba, in ka saba da azkar ɗin baka da matsala fa. Duk sanda abu ya zo kawai zaka yi ne. In ka saba da su a haddace ne, kaka yi da Hisnul Muslim, kai zai kawo da shi kafin ka haddace. Amma ƙoƙarin ka haddace ya zama jikinka wannan abun. In bayan an yi abin ne tsirin ya faru, domin waɗannan abubuwan zahiri kamar da Ibn Qayyim ke faɗa a cikin Tibbun Nabawi suna zama kariya. In Allah ya kaddara zai isa mutum kamar da ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to akwai hanyar da ake aure shine hanyar da malaka ya zo masa shine qul huwallahu da falaki nasu a tofa ai kaza ai kaza. An sha faɗa a wannan majalisi shine cewa ana warware sihiri ta hanyar mene? Ta hanyar ruqya. Ina fatan fahimta. A samu mene? A karanta mutum ayoyi a shashafa masa zai iya warkewa ta wannan abin. Ko kuma a karanta a ruwa, ko da ruwa zalla ne, a kanta ayoyin da suke ko da ƙulhuwallah da falaki da nasu da fata ake kanta ko kafa bakwai bakwai, ana tofa ana wanka kwana ana yi ana haka zai warware. In kuma aka haɗa da magariya, sai wa magariya a dafa a haɗa da kafir auto, wannan ya fi ƙarfi. Sai a kanta wannan ayoyi ɗin, sai a haɗa da ayoyin halin sihir an da ke warware sihiri da su. Su ne na suratul baqara, suratul araf, suratul Yunus ko yau a suratul hud, sai suratul Taha. Wannan duk suna warware sihiri su ma. Suratul baqara akwai taba umma tatul shayatin alamati, akwai ayatul kursi. Ina fatan fahimta. Sannan sai akan ta wa wahayna ila Musa an alki asa fa idha hiya talqafu ma yafikun fa qala haqq wa batala ma kanu Ya'maluna faghulibu hunalika wa anqalabu sagirina fa ulqiya satu sajidin qalu amana zuwa nan wajen. Karanta ko yadda isa, so bakwai ne, so uku ne, so 11 ne, a tofa ya dai zama wutiri. Sannan sai ka je falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sir, suratul Hud kenan. Inna Allaha sayubdilu, inna Allaha la yuslihu amalal mufsidina wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimati walau kariha al-mujrimun. Shi ma a karanta. Sannan akanta innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Wannan duk aka hada suna daga-daga da sihiri duk irinsa. Kun fahimta? A hada a ruwan da aka sa da ta magarya, muryar ka ta ringa taba da ihucin miyanka yana taba ruwan da ake karatu din. Ina fata mun fahimci wannan abin. Kuna ganewa? A karanta a haka din. Sannan idan ya kama ana ganin kambin baka ne, za ka yi ƙara da mene? Fa sayakfikahumullahu fa in amanu bi mithli ma amantum faqad tadaw in tawallaw fa inna ma hum fi fa sayakfikahumullahu samiul alim. Kun fahimta? Sai ka ƙara da am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad atayna ala Ibrahim alkitaba ko wal hukma wa atayna mulkan azima. Shi ma a karanta. Sannan ana karanta alaysa Allahu bikafin abda, yana kuna warewa. Sannan da su marji albasar karratain yanqalib ilayka albasar khasi'an wa huwa hasir, a maimaita shi ma wannan. Sannan ayat wannan zikirin da ake cewa a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin hama min kulli ainin lamma. In abin ya tsansa, a'udhu bi kalimatillahi tammati allati la yajawizuna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara wa dhara min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha, zuwa dai ƙarshen wannan zikir din a tattofa. In ya kama maita da kan baka din ka hada da wayancan, to ka hada complete package na ruqiya kenan. A sha, a yi wanka, an za a yi wanka a aske kai gaba ɗaya, a aske gashin mara da na hammata kaf. In mace ce ta wanke, ta kwance kan, a yi wanka, a sha, a kwara, a kwara. Ina fatan fahimta. Ya danganta da irin ƙarfin sihirin. Wanda za a yi kullum a yi sau biyu, wani lokacin kuma sau ɗaya kullum. Haka dai za a ta yi har Allah ya warware matsalar. Wani karo ɗaya ana shi kenan sai ga Allah ya kare abin, sai ga mutum kaman an free ɗin shi daga gidan yari kawai ya watsake. Wani lokacin kuma sai an ta yi. Ba fata an fahimci wannan abun. Wannan shi ne abin da shari'a ta kawo wajen warware matsala ɗin, ba wai za ta barka da matsala ba ne. A'a, akwai mafita da shari'a ta kawo kan warware irin wannan matsaloli ɗin. Na'am. In an yi wannan karatun, malaman ruqiya sun kasu gida, wasu sun ce za a yi a bayi, amma abin da Malam Albani kantar da mu shine ba a yi a bayi. Sai a samu katon bawo, sai ka shiga kai ta tsumu tsumu, kai ma ka zama kamar yaro ba, ta kwarara maka, kai ma ka ce madan iya zo kwara shar abin nan. Ina fatan fahimta. In an gama sai a je a samu waje mai kyau sai a zubar da shi. Allah samu dace. Allah amfana da abu da muka ji, ko ba haka ba? To wannan mun tsaya kan wannan matsalar kenan insha Allah ta'ala. Ban sani ko akwai tambaya, na san irin wannan sukan kawo ɗan tambayoyi haka. Ba an fahimta kenan ko? Yawwa, ana son kamala sai kai tambaya. Yawwa.
Malam, kamar wanda aljanu suke shafar sa haka, irin wannan za a musu ko akwai?
Haka za a ta musu. Ina fata mun fahimta. Allah shi kiyaye. To mu koma kan hadisin mu ko? Imam Bukhari ce qala haddathana Isma'il ibn Abi Uwais qala haddathani akhi an Sulaiman bin Bilal an Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn Musayyib an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاث عقد يضرب على كل عقدة مكانها عليك ليل طويل فارقد فإن استيقظ فذكر الله إن حلت عقده فإن توضأ إن حلت عقده فإن صلى إن حلت عقده كلها فأصبح نشيطا طيب النفس وإلا أصبح خبيث النفس كسلانا. Malaci حدثنا إسماعيل ابن أبي أويس. إسماعيل دان أبي أويس يا بام حديثي. قال حدثني أخي دان وانا بان حديثي عن سليمان بن بلال daga Sulaiman dan Bilal an Yahya bin Sa'id daga ya dan Sa'id an Sa'id bin Musayyib daga dan Musayyib an Abi Hurairah radiyallahu anhu daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya ce, yaqidu shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum, shaydan yana kulli a ƙeyar ɗaya daga cikin ku. Qafiya shine ƙeya, an fahimta ko? Idza huwa nama, idan yayi bacci, thalatha uqadin, sai kulli guda uku, yadribu ala kulli uqdatin makana, a wurin kowanne kulli sai ya buga stamp cewa alayka laylun tawilun, akwai dare mai tsawo a gare ka, farqut, ci gaba da baccinka. Eh, kaga mugunta ko? Fa in sai qaza, idan mutumin ya farka, fa zakara Allah, daga tashi sai an ɓaci sunan Allah, in hallat uqdatin, sai kulli ɗaya warware kawai. Kun ga iri ya kama da hadisin gama, ambatan Allah na kwagware makircin shedan kenan. Ina fata an fahimta. Da haka in baka saba tashi bacci da sunan Allah ba, to ka saba, ka gyara tun daga yanzu. Ka so na tashi so ka sai ba wai shi wai ya tashi lafiya kenan. Ina fatan fahimta. Kawai za ka na miƙe hannu ne kawai, musamman wanda ba su tarbiyya ta addini malam. Kai wallahi mu gode Allah da ya sa muke karatun hadisan manzon Allah ba. Allah ba karaman ni'ima ce Allah ya mana ba fa. Muna gaita kowa ya zo ji hadisan manzon Allah, ka ji rayuwa mai daɗi. Rayuwar da muke cikin hadisan nan ta fita alhazan birni. Allah muna ga muku, Alhaji kai haƙuri, ba fa zagin ku ba, ai ba taka muke ba. Ko ba haka mun akwai alhajin kai je to ka ji irin ta ko ana cewa kaza, a'a. Kai ma muna kiranka Alhaji ne, kai ma ka zo ƙara ga dukiya kuma ka shiga irin tamu din. Ina fatan fahimci wani abu. Muna rayuwa ne cikin jin daɗi da kwanciyar hankali wallahi. Ina fatan fahimci wannan abun. Yawwa, ambatan Allah daga cikin abin da ke warware matsala. Dan haka idan ka tashi bacci, abin da ake so ka fara shine ka fara sunan Allah. Kai, annabi ya kai cewa ko juyawa kai a bacci, to akwai abin da ka faɗa. Juyawa a bacci, irin ka kwanta ɓangare ka ɗan za ka ɗan canza ɗin nan ko, me annabi ya ce? La ilaha illallah wahdahu la sharika la ko, lahul mulku wal hamdu yuhyi wa ala kulli shay'in qadir ko, sai mene subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, sai ka ci gaba da juya baccin ka ɗin. In kuma ka farka ka tashi ne, ɗayan biyu, ko alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana ilayhi nushur, ko kuma ka ce mene? Eh? Ko ka tashi ka kama kanta inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, zuwa can zuwa ƙarshen sura. Waye kai ka jin daɗi jama'a? Kana sauke wa'annan addu'o'in, kana saukewa, annabi ya ce man kaɗa gano ka ce Allah ba ni zai baka. Kana tashi kai alwala, shine annabi yake cewa fa idza tawadda'a, da musulmi ya tashi ya alwala, in hallat uqdatan, sai kulli ne biyo warware, sai kwance. Fa idza salla, idan musulmi ya salla, in hallat uquduhu kulluha, dukkan kulle-kullen da shedan yi masa a ƙeya ɗin nan sai su kwance gaba ɗaya. Fa asbaha nashidan, sai wannan mutum ya wayi gari cikin nishadi. Sai ga yana tafiya kamar ya take wasu $100 a aljihunsa, nan kuma ko sisi babu aljihun shi watakila. Kun fahimta? Shi sa su ko sai ga suna kallon ustazin, sai ga shi ya cika wani kafafa ustazin nan. A'a, wato yana da wata rayuwa da kai da baka sani ba. Shi za ga shi yana tafiya ɗaiɗai abin shi malam. Da izza ko wataƙila aljihun, wataƙila wandan shi ma ba guga wallahi. Amma za ga cikin wani nishaɗi, ba kuma izgilanci yake maka ba. Ina ba ta bance wani abu. Asbaha nashidan, annabi ce sai wa gari mene cikin nishaɗi. Kun fahimta? Ɗayyiban nafsi, mai daɗin rai, ran cikin daɗi ga nishaɗi, za a gan shi da kazar-kazar a rayuwarsa. Annabi ya ce kuma wa illa, idan mutum bai wa'annan abubuwan da aka lissafa ba, tsarin da aka yi ɗin nan ko, sai ce asbaha khabithan nafsi, sai gari yana mai ɗacin rai, mai mummunar zuciya, kaslan, cikin kasala, ba gani kazar-kazar ba. Kun fahimta? Saboda ba mace sunan Allah ba, sai dai ta shan Nescafe, ya ta ɗora na kafi. Wani fa sai sha Nescafe so uku so huɗu a wuni. Wani zai so samu kazar-kazar. Wasa tashi ka kiyamul lil kenan, raka'a biyu zuwa uku kawai ta ishe ka, ka samu natsuwa a cikin rayuwarka.
Kun fahimta? Duk wanda zai kula da wani abin sai ka sami cikin nishaɗi da walwalar zuciya da faɗin ƙirji da iya accommodating abubuwa. Saɓanin wanda bai da wannan abubuwa, bai kula da wannan abubuwa ɗin. To wallahi addinin musulunci kenan. Ina fata mun fahimta. Shi yasa malam Abdulaziz Dutsen Taishi, ko ba haka ba, ya ce maulidi wallahi kashi ya fi shi. Saboda kaga wannan fa wajen kwanciya bacci da tashi bacci ne ake ga maka yayin za kai. To abin da muce kwanciya bacci da tashi bacci ya fi maulidi ne da annabi ya bayanin wannan bai bayanin wancan ba. Ko hatta kwance an ce in za kwanta ka yi kaza, ka kwanta ɓangaren dama, kai kaza, kai kaza, duka an yi bayani. Ya aka yi yadda maulidi yake da wannan kaɗan karen mahimmanci, annabi ya manta bai karatun shi ba. Ina fatan fahimta. Allah ji kan malam. Yace kaga dai wannan shi maulidi da kake kallon sa fa, magana wanke kashi ko bacci ko zobe, dukkan kwanan duk littafin da kan ba ya saba sai na ɗauko littafin da zai bayani. Yanzu ina waiga ko ban gani ba, zan ɗauko littafin da zai bayanin wa'annan abubuwa ɗin. Ko ba haka ba? Kaga ba, amma ka zo a sa maka fitila ko kai ne orubebe. Kun fahimta ko? A sa fitilu a haska maka, wallahi ba kai saka gano inda aka ce a maulidi ba. Ba kai saka gano ba. Shi sa ake bin su bashi hayan sun kasa kawo dalili, sai dai kama kame. Ina fatan fahimci wani abu. Da Allah a gaya musu gaskiya, da ke na ga wasu malaman cikin sun fara gaya musu gaskiya. Ɗazu ma na ga an turo yana bayani amma cikin hikima da wayo, dan ba zai fito ya faɗa da abun ba. Cewa in zai a maulidi sharaɗi ne a cire duk wani abu da ke saɓanin shari'a daga cikin maulidi. Ina fatan fahimta. Wallahi ban shi ce kuma duk abin da aka faɗa game da manzon Allah ya zama kana da dalili, ga littafai nan muna da su. Ya lissafa Bukhari, Muslim, Abu Dawud, ce a cikinsu akwai hadisan manzon Allah. In za ka magana kana tabbaci da Isra'ila zuwa ga manzon Allah, amma kawai a baka lasifika ga cewa kana jingina manzon Allah abin da babu a littafi, ya ce to wannan ba daidai ba ne. Sai ya ce in ba haka mutum zai zama a cikin wuta. Ɗan ɗariƙan ne kuma shi ma yana ce a maulidin amma yana so a ɗan gyara. Ce to kaga wannan ɗan sauƙi sauƙi ko ba haka ba, amma duk dai ga yana ayyace. Allah shi kiyaye. Malam suna tuna mun lokaci ya ƙure ko gashi ba mu gama to Allah samu dace. To yanzu wannan dai sai mu kiyaye insha Allah ta'ala wajen kwanciyar mu da tashi mu. Sannan kun san abin sha'awa, duk wannan process da aka koya maka na shari'a ko bai cin ya zama kariya ga lafiyarka ko, to kuma lada ana ci ana rubuta maka. Kun gane? Ana rubuta maka lada ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan haka. Allah samu dace. Za mu kwana shin Allah kai mu gobe insha Allah ta'ala sai mu tashi daga nan. Allah da abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahul bi baina wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, ثأرنا ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.